Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan YouTube channel mai albarka na SK Tech TV 1. Insha Allah, kamar dai kullum, a yau muna ɗauke da wani airdrop mai suna Bubble. Bubble airdrop yana da matuƙar kyau kuma yana da potential wanda ake buƙata, wanda shi za ka yi connecting abubuwa ne, sannan kuma ka zo ka ɗan yi wasu task da sauransu wanda za su dinga baka point ɗinsu insha Allah. Sannan kuma ƙarin daɗin daɗawa shine babban jin daɗi da kuma alfahari, idan kai inviting ɗin ko da mutum ɗaya ne, za su baka guda 10,000, duk mutum ɗaya guda 10,000. Wato a hangena da kuma bincike, wannan airdrop za a samu matuƙar alkhairi sosai matuƙar an dage kuma ana tara wannan point ɗin insha Allah. Idan ba manta ba, mun kawo shi a cikin group ɗinmu na ACIC Arewa Crypto International Community, to amma gaskiya ba mu yi bidiyo a kansa ba, I think so. So yanzu dai za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, kafin nan ku shaƙata da wannan insha Allahu. To, barkanmu da dawowa, insha Allah yanzu za mu shiga cikin bidiyo kai tsaye domin mu nuna muku yadda za ku yi rijista da kuma yadda za ku yi task ɗin insha Allahu. To ko da baka yin airdrop, gaskiya yana da matuƙar kyau ka tsaya ka yi wannan airdrop mai suna Bubble. Insha Allah akwai matuƙar alkhairi a cikinsa. To idan kana cikin group ɗinmu na ECIC Arewa Crypto International Community, za ka ga mun ajiye maka link ɗin kamar haka insha Allahu. Idan kuma baka ciki, za mu aje maka link na wannan group a description ɗin bidiyon mu a YouTube channel ɗinmu ko kuma Facebook page namu a comment section na farko insha Allahu. Idan wannan shine farkon zuwanka cikin wannan YouTube channel mai albarka na SK Tech TV, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, da duk sanda muka ɗora bidiyo a sanar da kai ba tare da ka sha wahalar zuwa bincike ko mun ɗora sabon abu ko mun ɗora ba. To kamar yadda kake gani, za ka zo nan gurin sai ka yi copy na wannan link ɗin. So bayan ka yi copy ɗinsa kamar haka, ka danne, za ka fita, sai ka zo kan Miss Browser naka, ga ta nan gurin kamar yadda kake gani, sai ka shiga. To amma kai idan ka shiga, ba wai haka za ta nuna maka ba, za ta nuna maka wani abu daban ne. Sai ka zo nan gurin da aka ce search, sai ka taɓa shi kamar haka, sai ka danne guraren kamar haka. Bayan ka danne, wannan alamar za ta fito, sai ka taɓa ta. So already link ɗin da kai copy ya riga ya hau. Sai ka zo ga alamar kibiya nan ko kuma go, anyone wanda ya nuna maka a cikin wayar ka, to kawai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa shi, za ka jira shi ya search domin ya nuna maka page kamar wannan. Kamar haka za ka jira shi, gashi nan yana yin loading, za ka jira ya buɗe maka. To bayan ya buɗe maka, abin da za ka yi shine nan gurin za ka zo ka taɓa wannan connect with X ɗin nan, sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa connect with X, so za ka jira shi ya gama tantancewa insha Allahu, kai mutum ne ko kuwa a wani abu ne na daban insha Allah. So bayan ya gama tantancewa, zai nuna maka aiki na gaba wanda za ka insha Allah. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ya gama tantancewa, sai ya ce mu taɓa wannan captcha ɗin don mu tabbatar da cewa mu ba robot ba ne, domin duk robot idan ya karanta wannan rubutun ba zai yarda shi ba robot ba ne, amma mutum zai yarda shi ba robot ba ne, sai ya taɓa insha Allah. So da ka taɓa, hakan yake nuna cewa kai ɗin ba robot ba ne. Sai ka zo ka taɓa continue with X ɗin nan. So bayan ka taɓa connect with X, sorry, za ka taɓa wannan connect with X ɗin. So bayan ka taɓa connect with X, za ka jira ya kawo ka nan gurin. So bayan ya kawo ka nan gurin, ga wani gurin an ce authorize app, sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa shi kamar haka, za ka jira shi domin ya buɗe maka next work da za ka yi insha Allah. So bayan kawo ka nan gurin, a nan abin da za ka yi, za ka zo ka saka email ɗinka wanda za ka yi amfani da shi wajen participating a cikin wannan airdrop mai albarka. Sannan za ka zo ka taɓa nan gurin domin ka tabbatar da cewa ka yarda da dukkan tsare-tsarensu. So za mu saka email ɗinmu kamar yadda kuke gani. To wannan shine dai email ɗinmu, gashi nan mun saka wanda za mu yi amfani da shi wajen participating a cikin wannan airdrop mai albarka. Sai ka zo ka taɓa nan gurin da aka ce save, sai ka yi saving nashi. So bayan ka yi saving nashi, za ka jira ya gama searching da ya nuna maka aiki na gaba wanda za ka yi insha Allah. To za ka zo nan ka taɓa, sai ka ce authorize, sai ka taɓa shi shi ma. So bayan ka taɓa shi, za ka jira ya yi grant access ɗin insha Allah. Ai wannan airdrop ɗin yana da matuƙar kyau gaskiya, mutum ya dage participating akan shi, kuma kar ka bari a barka baya, ka dage ka tara point sosai. So bayan ka yi, za ka jira shi nan ma ya sake loading.
So za ka jira ya sake yin loading. Bayan ya gama loading zai kira. So kamar da kuke gani, gashi nan ya nuna maka. To bayan ya nuno maka nan gurin, kamar da kake gani a nan, za ku ga gashi nan shine username nawa da ke kan Twitter nawa, wanda idan kana da ra'ayi za ka je Twitter ka yi searching ɗin Aminu N522, insha Allahu za ka gani, sai kai follow ɗina. Duk sanda na ɗora abu za a sanar da kai. To bari na nuna muku ire-iren tasks ɗin da za ku yi insha Allahu. Za ka jawo ƙasa nan gurin, ga nan, nan shine wajen referral link ɗinka. Nan wannan shine wajen referral link ɗinka. Idan za ka tura abokananka a su rijista, duk wanda ya rijista za ka ga counting point da ka samu a kan shi da kuma abubuwansa a nan gurin. Za ka taɓa nan kai copy ɗin link ɗin, sai ka tura duk wanda kake so ka turawa. A nan gurin za ka ga adadin referral wannan naka duka dai, duk abin da ka samu a nan za ka gan shi. To za ka ja ƙasa ne. To wannan aka ce go to tweet. So idan ka je kai tweet ɗin wannan, za a baka point guda 750 insha Allahu. Sannan za ka yo ƙasa, kun ga wasu point nan gurin, duk in kai inviting ɗin mutum ɗaya za a baka guda 10. Nan kuma duk idan ka je kai following za a baka guda 2,000. A nan ma in ka je kai following za a baka guda biyu. Nan ma in ka je kai connecting with OKX web wallet, shi ma za a baka guda 10,000 idan kana da OKX kenan. Nan kuma idan ka zo kai nan ma kai following za ka baka guda 2,000. Nan ma following za ka yi. So haka haka dai za ka bi duk kai ta wannan tasks ɗin insha Allahu, ka tara point masu matuƙar yawa, domin da wannan point ɗin za a yi generating tokens da za a baka. Shi yasa na ce muku ba ƙananan kuɗi za a samu ba insha Allahu. Ku dai kawai ku dage, ku dage, ku dage, ku tara point. To idan za ka ta yi kai retweet ko kuma ka yi following, kun ga alamar go ɗin nan, duk in ka ga alamar go ita za ka taɓa. To bari in ɗan bincika wani abu, in ɗan taɓa nan gurin. Social bubble point, social point, imagineering past. To dai wannan shine task ɗin. To bari mu tafi a task na farko. So task na farko shine ka inviting. To tunda ina kan bidiyo kan ga ba zan tafi. To za mu zo mu taɓa nan gurin. Gashi nan, go to tweet ɗin nan. So bayan ka tafi, za ka zo nan gurin ka sake go to tweet ɗin nan, sai ka taɓa. So bayan ka taɓa shi, za ka jira shi zai kawo ka cikin Twitter ɗinka. So idan ya kawo ka cikin Twitter ɗinka, za ka yi, kun gan shi nan gurin, gashi nan, za ka yi following. So bayan ka yi following, kawai abin da za ka yi, ka yi following, sai ka yi baya. So bayan ka yi baya, kun ga nan gurin da aka ce collect reward, sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa shi, kun gani already sun bamu guda 750. Sai nan gurin ka taɓa back to dashboard, sai mu taɓa, mun dawo dashboard, sai ka yo ƙasa. Kun ga mun riga mun yi wannan. So bayan ka yo ƙasa, gashi nan, a nan sai ka yi inviting ɗin mutum, za ka zo ka karɓi reward ɗinka insha Allahu. Nan kuma za mu zo mu sake taɓa wannan go ɗin domin mu je mu yi following ɗin wannan Twitter handle ɗin nasu da suke da buƙatar mu yi following insha Allahu. So bayan mun taɓa, gashi nan gurin za su ce following. So bayan ka yi following sai ka yi back. So idan ka yi back sai aka ce claim, sai ka yi claim. So za ka yi claiming guda point 2,000 insha Allahu. So za ka jira domin su yi confirmation na cewa lallai lallai ka yi following ɗinsu, za su baka wannan point ɗin guda 2,000 insha Allah. To haka haka dai za ka bi kai ta yi insha Allah, duka ka bi su ɗaya bayan ɗaya, ba wai sai mun yi su duka ba, kuna gani, saboda ba mu son bidiyon ya tsawo. Sannan kuma insha Allah dukkan wani update idan ya zo against this project, insha Allah za mu yi ƙoƙari, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu sanar da ku. Sannan a shawarce yana da kyau a ce ka duba ƙasan description ɗin bidiyon nan, ka shiga group ɗinmu, don saboda mun fi yawan tura update ɗin a can, don ba kowane ƙaramin update za mu ce za mu saka shi a YouTube ba. To don haka ka shiga can insha Allahu. To Allah Ubangiji ya taimake mu kuma ya sa mu dace. Kada a manta a danna mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa, a zaɓi all, ta yadda sanda muka ɗora bidiyo a sanar da ku. Kun ga wa'innan da kuke gani kwaɗonsu a kukkulle, akwai abubuwa a kansu sosai wanda za mu zo daga baya mu muku bayanin su insha Allahu. To Allah ya taimake mu ya sa mu dace. Bisalam.